Ali Abdullahi Gwazaye.
Assalamu alaikum.
Barkamu da sake kasancewa, gaisa da masu saurare.
A cikin sauraro, da fatan an wani lafiya.
Karo na biyu na tattaunawa mu.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri Baka da Baka.
na Baka da Baka.
Allah ya masa albarka.
Ali Abdullahi Gwazaye.
Na'am.
A cikin tattaunawa mu da ta gabata, ka yi wani ka tsunkulo wata gaba ta cewa kamar jam'iyyar APC tana tsoron jam'iyyun hamayya saboda ba ta yi wa mutane abin da ya dace ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk da cewa kai ɗa ne ga jam'iyyar ta APC.
Gaskiya ne wannan. Amma ba zai hana faɗi gaskiya ba.
Gaskiya ce. Zan iya tunawa lokacin da aka kafa jam'iyyar APC, daga cikin manufofin ta kwarara shine akwai samar da demokradiyya cikin gida.
Internal democracy. Exactly.
Saboda a zama cewa an yi adalci, kowa na da ikon yin takara.
Tun daga zaɓen cikin gida kowa ya gamsa an mai adalci.
Da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, kowa ba tare da kana da wani uban gida ba.
A ba kowa dama, haka Wannan gaskiya ne.
Akwai wannan da gaske.
Kwarai da gaske.
Sannan biyu shine akwai samar da ingantaccen shugabanci ta hanyar zaɓin 'yan ƙasa bisa raɗin kansu.
Kwarai, ƙwarai da
Kamar da suka zargi jam'iyyar PDP murɗiya da ƙwace.
Ta gaza, ba shugabanci, ba good governance da waye.
Yawa, so yanzu a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, da kaga jam'iyyar PDP, kaga jam'iyyar ku ta APC, ka san kuma duka halin da ake ciki.
Kwarai da
Shin yanzu manufofin nan da aka kai na kafa jam'iyyar APC ana kansu yanzu ko kuma an sauɗe?
To wallahi wannan manufofi tun shekara 8 da ta gabata, tun farkon hawan mulkin Buhari ma aka sauka daga kan wannan manufofi na farko na internal democracy, wanda manyan ƙasa da 'yan gwagwarmaya da manyan 'yan siyasa suka haɗa aka gina jam'iyyar APC domin a yi jam'iyyar cikin gida wadda za ta ba kowa dama. Ma damar talaka yana son ka, kana da magoya baya, ba sai kana da kuɗi ba, ba sai kana da ubangida ba, an ka shigo jam'iyyar APC za a baka dama. Daga inda aka fara karya abin, daga inda aka zalunci Kawu Sumaila, Right Honorable Kawu Sumaila, a jam'iyyar APC, misali kenan na farko a jihar Kano.
Ya, a nan jihar
Kawu Sumaila, mutanen senatorial ɗinsa, senatorial constituency ɗinsa Kano ta Kudu, Suna son sa.
Kano ta Kudu.
Duk duniya ta shaida ba wanda ake so ya zama sanata kamar Kawu Sumaila. Yana da ilimi na addini, ana son sa don siffa ta addini. Matashi ne, ana son sa domin ba zai saurin gajiya ba. Sannan mutum ne dan dimokuraɗiyya, ya daɗe a cikin tsarin, ya fahimci shi. Sannan yana da record, ya yi aikin majalisar tarayya kusan hawa biyu ko uku, kuma ya taka gagaruwar marrawa ta hanyar taimakon al'umma da kuma ta hanyar tsayawa tsayin daka sai an yi tsantsan dimokuraɗiyya ɗin. Ya yi fito na fito ma da ɓangaren executive na shugabancin ƙasa a wannan lokacin. To abin da yake faruwa a lokacin nan, kaga aka yi zaɓen cikin gida. Profesa daga jami'a aka ɗauko, amma shi ya juya alƙalma, ya juya lita. Kawu Sumaila ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu alal misali, abokin takararsa ya samu ƙuri'a da bata wuce guda 300,000 ba, amma aka ayyana Kawu Sumaila a matsayin shi ne ya samu ƙuri'a 300,000 da wani abu. Shi kuma wancan abokin takara aka juya wancan ƙuri'a ta Kawu Sumaila miliyan 1 da wani abu a zaɓe na cikin gida, ƙato bayan ƙato, wanda ya ƙirƙiro shi ne domin a yi siyasa cikin gida mai tsafta mai cike da dimokuraɗiyya.
Kuma a gidan gwamnati aka faɗi sakamakon
Kuma a gidan gwamnati aka faɗi sakamakon nan. So tun daga nan APC da shugabanni suka karyata kansu. Baya ga haka, Kawu Sumaila a matsayinsa na wanda yake da access da na Janar Muhammadu Buhari tun a zamanin nema har ya zama dan majalisa, kuma ya zama lokacin SA ne na political, na jin mai ba da shawara ne a akan harkar Harkar majalisa.
A harkar majalisa. Majalisa.
Kafa da kafa ya je bila ya samu Buhari, ya ce ga fa irin zaluncin da aka yi masa a Kano su Ganduje, ya ci zaɓe an murɗe, gashi gashi. Ya gama gaya Buhari, da kansa bai yake faɗa, ya ce amma Buhari cewa to noted, na ji kawai. Ya tashi ya tafi, babu wani mataki da aka ɗauka. Ƙarshe aka zo aka lallaba kawai, aka ce ga ticket na takarar majalisar tarayya, ka je kai managing ɗinsa. Ya karɓa ya cike ticket, ƙarshe ya ci takarar majalisar tarayya. Aka anta ya kotu ma gaba ɗaya gaba ma sunansa aka sa a takarar majalisar tarayya ba. Kaga internal democracy tun daga nan an rubuta ta. Sannan jam'iyyar APC ta zama jam'iyya mai yaudariya, ta yaudari ɗanta, sannan kuma ta zama ba mai free and fair internal democracy ba. To saboda haka wannan tun daga nan aka sauɗe a layi. Sannan abu na biyu, yau halin da ake ciki, wancan na baka misali na farko don mu takaita zancen. Misali na ƙarshe shine abin da aka yi wa AA Zaura a jihar Kano, wanda ba shi da wayo ko bai balaga ba lokacin da aka yi da Kawu. To ga wanda aka yi kuma a gaban kowa bai wuce wata 2 ba. Wallahi wanda yake cikin gidan Malam Ibrahim Shekarau ya yi da an zalunci AA Zaura a siyasance. Wanda yake masoyin Malam Ibrahim Shekarau ya yi da an zalunci AA Zaura.
Me yasa aka zalunce shi?
Lack of internal democracy.
Ba a ba shi dama ba.
Sauɗewa ta wannan internal democracy ɗin da muke kanta Yawwa, da aka kafa jam'iyya dan shi.
Da aka kafa jam'iyyar dan shi.
Kaga na farko, AA Zaura ya zama hadimi a cikin jam'iyya, al'umma sun shaida yana hidima ga jam'iyya, yana hidima ga 'yan jam'iyya manya da ƙanana. Wannan ake ganin cewa ai AA Zaura he deserve automatic ticket ma. Duk duniya ba ɗan takarar da aka ɗau automatic ticket ka bashi ba tare da ka ce wa duk wani ɗan Kano Central ƙala ba. Ka ji shiru samina wa ɗana a taima godiya kana gwamna ko shugaban ƙasa kamar AA Zaura.
To amma Ali Gwaza, wannan takara ta sabu zarce ɗin da kuke magana a kai, ai kusan za a iya cewa tsarin jam'iyyar APC ɗin farko ma ai kamar haramun ne. Tunda tsarin shine a bawa kowa dama, shine tsarin ma da aka fito da ƙato bayan ƙato. Shin kana ganin kamar an ruguza shi kenan, ba maganar ma, kawai sai dai a ce wane kai takara guri kaza, wane
Wannan misali da na baka dama, na baka misali ne bisa cancanta da hidima da AA Zaura yi. Su al'ummar jihar Kano suna ganin ya cancanta a favorizing ɗinsa ko da gwamna yake nema ba tare da wani primary election ba, domin su suna da yaƙinin za su zaɓe shi a kowane irin mataki based on kalaman da suke fita a bakin mutane. AA Zaura ba wanda ya taimaka ko wanda ya ci kayansa ba ne yake godiya ko kuma yake mafatan ya zama gwamna ko ya zama sanata. Amma babban abin takaici shine AA Zaura, mu a matsayin mu na masoya, yi mana albishir. Ni da gwamna yi min alƙawarin kar ma in sai ticket, kan ma in sai form na primary election. Form ɗina yana hannun gwamna, wanda kuma dama APC aka take, in dai za ta baka takara ba sai ka sai form ba. Wannan yasa AA Zaura bai sai form ba.
Duk wannan yancin sayan fom da an rushe shi, yancin sauran 'yan takara duk an rushe shi.
Yo, gashi ina gaya maka, in da ma za a bari ma a soki ka a sai form ɗin a bayan kyauta ɗin, amma wanda al'umma suke so, ai gwamnati ta san shi, ta fi kowa sanin wa al'umma suke so. To saboda haka mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da yake matashi sabon shigowa a gwamna, shi ya kamata ya fara exercising justice, ya kamanta adalci ga 'yan ƙasa, ga 'yan jihar Kano, ga 'yan siyasa a gani. Amma abin takaici, AA Zaura yana zaman makokin mahaifinsa da hawaye na rasuwar mahaifinsa, ya ji labarin ko ya gani a social media an ɗau fom ɗinsa da aka yi mai alkawari an bawa Malam Ibrahim Shekarau. To kiran ma'ana ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai faruwa ta faru. Har ga haka ba ta sa mun daina ganin girmanka da mutuncinka da kimarka ba, saboda dalilai guda uku. Na farko, ka zo da kyakkyawan niyya akan jihar Kano, ka kwaci kanka a hannun iyayen gida, ka tsaya da kafarka domin ka bauta jihar Kano tsakani da Allah. Na biyu, kana iya ɗaukan mataki idan an yi ba daidai ba, idan ka ko ina ka sa in dai an yi ba daidai ba, tun da kan kwamishina, advisor, SA, yan kwamati da kowa, ba wanda baka cire akan mukami akan yayi ba daidai ba. Wannan shine leadership by example. Dukkanin shugabannin baya in suka hau mulki cewa suke tare muka ci, tare za in mun rasa mu rasa tare, tare muka samu in za mu rasa mu rasa tare. Sun manta, very good, sun manta da cewa ranar gobe kiyama Allah zai tara su a gabansa ya tambaye su haƙƙin al'ummar jihar Kano. Sai suke ganin cewa gara kawai a yi abokin damo guza, abokin cin mushe ba a ɓoye masa wuka. Saboda haka gara ai wannan. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mun yaba masa ƙwarai da gaske, ya kauce da kan wannan tsari na yahudancin siyasa da kuma lalacewa. Abu na gaba kuma shine, mai girma gwamna ya nuna cewa wajen biyan haƙƙi, he doesn't care about from which party you come from, which party you come from. Ba ruwansa daga wani party kake, in dai kana da haƙƙi a gwamnati, na fansho ne, na gratuity ne, zai ɗauka ya baka. Haka ya biya kansilolin mu 'yan jam'iyyar APC da ciyamomi da advisors naira biliyan 15 ko kusan 16. Arziki ya zaga a cikin al'umma, aka fitar da su daga talauci. Wannan ya sa ni ba zan daina san Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Sannan baya ga haka, ya kuma cewa a je a nemo SA da SSA da PA wanda suka yi zamanin Ganduje, zamanin Kwankwaso da zamanin Ganduje hawa biyu, a zo zai ba su haƙƙinsu. To a nan ma nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, wannan SA da SSA da PA, wallahi an yi gurbi wanda ina ciki, kullum ba abin da ake sai yi maka addu'a da fatan alkhairi. Kowa yana jiran tsammani yaushe gwamna zai biya mu. An ce zai biya mu an gama azumi kafin sallah, an ce zai biya SSA kafin babbar sallah, za su sha romo A bikin babbar sallah, kamar yadda yau kansiloli na wani batch da aka yi. To wannan abin zillumin da ka bar mutanen nan, kansiloli, SA da SSA da PA, wajen su 500, wanda su ma an kai musu, zaka fitar da su daga talauci, daga cikin damuwa. Wallahi suna nan suna jiran ka, kuma su nema addu'a da fatan alkhairi, amma wallahi sun gaji da jira. A nan nake kira ga mai girma gwamna da duk inda saƙon nan ya je, 'yan uwan gwamna da masoyansa, dan Allah dan Annabi, wannan haƙƙi na alfarma da ya ce zai mana, ko kyauta ya ce zai bamu, yana da dama kuma yana da kyakkyawan niyya ne. Muna roƙo da Allah ka taimaka ka fito da mutanenmu daga cikin wannan zulumi da suke with immediate effect. A taimaka a biya su kuɗinsu, domin su daman naka ne, 'yan jam'iyyar ka ne na APC. Domin har za ka biya na wata jam'iyya da ba da su aka yi ma wahala ba, ya kakka suka yi, to ya kuma wannan da muke yan jam'iyyar ka za mu haɗu mu ma wahala nan gaba? Wannan shine roƙo da muke da mai girma gwamna. A ƙarshe kuma muke ƙara kira ga mai girma gwamna a dubi AA Zaura. AA Zaura, Kano Central har yanzu tana kan gadon asibiti, ba za ta miƙe ba sai ran da aka ce yau ga makoma babba daga federal government ta zo hannun AA Zaura, wadda zai amfani da ita ya ci gaba da yi wa al'umma hidima da jam'iyya hidima. Sannan Kano State, jihar Kano, za ta tashi daga gadon asibiti ta miƙe ta taka a guje, domin AA Zaura ɗanta ne wanda yake ƙaunarta yadda yake ƙaunar al'umma cikinta. Muna roƙo da babban murya da babban masaki ga mai girma gwamna, wannan dama a hannunka take, kuma ba sai wai a ce an yi zaɓe nan 2027 a rantsar ba, jiran zai mana yawa, za mu ga kamar yaudarar mu za a yi. Amma yanzu mun ga an yi ministoci kwanan nan an rantsar da su, sannan har yanzu ana ta naɗa a federal government. Ya kamata mai girma gwamna ka tuna da masoya, domin duk waɗanda ka taho da su, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba soyayya ba ce, mun fi majoratin su dama ce ta sa suka biyo.